Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Halila Hamisu. Na fito daga Katsina State, Mata Gara Local Government.
Na'am, to Haji Halilu, ga ka a wannan tasha ta Fara'a TV. Na san kana ɗauke da saƙonni zuwa ga al'umma, kamar wani saƙo kake ɗauke da shi kuma zuwa ga wace al'umma misali?
To, da farko ina yi ma mutane kowa da kowa da musulmi da kirista gaba ɗaya fatan alkhairi. So na biyu, ina da kuma ina masu jaje akan abubuwan da ke faruwa na canjin kuɗi da mulkin nan da muke ciki na APC. APC ta kawo mu matsala da dama kala-kala wanda ba musamman ya ka adadi ba.
To fa, kamar to ka fara da faɗin matsalolin da kamar wataƙila yana ganin saƙonka wataƙila yana da dangane da siyasa, tunda ka fara da faɗin laifin jam'iyyar APC.
A haba sosai, wata ai dama don siyasan ma aka yi. Na zo na gayyace kuka gayyace ni domin ba ku amsa, ina da hujjoji na wanda zan faɗa sosai.
To a kai tsaye, kamar a wani mai gida naka kake da buƙatar ka yi bayani a kansa a cikin wannan tasha ta Fara'a TV?
mutane za su To, mai gida na sananne ne, kowa san shi, ba ɓoye ba ne, shi ne Dr. Jamilu Laya.
Wato ɗan takarar ɗan majalisa kenan, idan na faɗa daidai, na Kurfi da ina ne?
Faskari na ƙara Sabuwa ba, insha Allah. Shi ne ɗan majalisar mu na gobe da yarda Annabi Muhammad.
Na sallallahu alaihi. To kamar a me ya ja hankalinka na cewa ka yi tasha hira da wannan tasha tamu domin a bayyana mu, me kake so ka bayyana, wani irin ayyuka yake na ainihin jinƙan al'umma?
To, abin da ya ja hankali na gaskiya, saboda kasuwan duk mutumin ƙwarai yana da kyau a ringa faɗin abubuwan da yake yi, wanda bai sani ba ma ya sani, ko ba haka ba? So wannan ɗan taliki gaskiya, musamman idan kana zama Abuja, za ka san yana da alherai, yana alheri kala-kala, yana da mutunci, yana da kishin Hausawa 'yan uwan shi. Sannan kuma idan ka koma can ka je ka tambayi 'yan Faskari da 'yan Kankara da 'yan Sabuwa yanayin mu'amalan shi da mutane da yanda yake kyaututtuka yadda suka kamata.
A Jamilu Lion, Honorable Jamilu Lion ya ainihin taɓa fitowa takara a shekarar 2019. Kamar me ya kawo masa tarnaƙi da zai wasu ɗan majalisa?
So ka san komai Allah ne yake yi, ko ba haka ba? Lokacin nan mun hito takara, Allah ne ya sa mu, to za mu ce mun samu kamar an mana mara ɗaya ne. To kuma in Allah ya sa abu ba rabon ka ba ne, ba zai tabbata ba. To amma bana insha Allah muna da tabbacin cewa insha Allah mun yi da nasara, saboda PDP ita ce sama yanzu.
Na wato yana a jam'iyyar PDP kenan.
A yanzu muna PDP ne gaskiya insha Allah kuma.
Wani ƙwarin gwiwa kake da shi na gazawar jam'iyyar APC wanda har shi zai sa mutane su mai da hankali ga zaɓen jam'iyyar PDP su ba ainihin 'yan takarar ta nasara?
Haba, ai ƙwarin gwiwa da muke shi yana da yawa. Na farko, APC ta kama mu kidnapping, satan mutane, kana da gidanka, a gidanka ma baka da kwanciyar hankali, gashi ga satan mutane, ga kashe kai. Ko ni nan da muke magana nan da kai, an taɓa ɗaukar yayan babana, uwa ɗaya uba ɗaya. So kaga kowanne hujja ne ya isa hujja.
Ana iya cewa a PDP APC ta kawo kidnapping bayan kuma ana ganin tun lokacin da jam'iyyar PDP take mulki ana wannan aika-aika.
To, ko lokacin da PDP ta mulki ana yi, amma ba a kidnapping, ba a satan mutane. Abin da aka san ana yi, ana ɗan samun tashin bam. Kuma abin da ya faru ga PDP lokacin mulkin PDP, yanzu mulkin Buhari, wanda aka kashe a lokacin mulkin Goodluck ba su kai wa'anda aka kashe a mulkin Buhari ba.
Na'am, to mu yi magana dangane da Dr.
Kuma ina zuwa, bar ma ya ga maka, APC ta kawo yunwa, ta kawo talauci, ta kawo kaskanci ga ɗan arewa. Komai mu an rena yan arewa, komai ɗan arewa an nuna mu ba a san.
Na ce mu koma dangane da shi Dr. Jamilu Lion. Dr. Jamilu Lion sanannen mutum ne a wannan yanki na Abuja har da ma can yankinsa na Katsina. Wani irin ayyuka zai yi ma al'ummar yankin Kankara da Sabuwa da Faskari idan Allah ya sa zama ɗan majalisar su mai wakiltar su?
To, insha Allah, na farko matasan Faskari da Kankara da Sabuwa, muna muku fatan alkhairi. Mai gida ko kafin ya ci mulki, kun sani maganar makaranta firamare, sakandare, yana ɗaukar nauyin matasa.
Kuma 'yan Kankara da 'yan Faskari da 'yan Sabo sun san da wannan. Duk wanda ya ji, in dai zai faɗi gaskiya, ya sani, a cire maganar siyasa a ciki. So na farko kenan, maganar ilimi, ruwa, borehole borehole, NEPA, titi, tsaro, insha Allah duk za a ƙara inganta shi yadda ya kamata. Duk da haka ba mu ƙasa ba mu gwiwa a ƙasa ba, saboda ko yanzu mai gida na iya ƙoƙarin shi akan wannan abubuwan gaskiya.
To, kamar sauran ko kuma shi abokin karawarsa, abokin hamayyarsa na jam'iyyar APC, kamar kuna da ƙwarin gwiwa cewa shi Dr. Jamilu Lion ya fi shi cancanta?
Haba, ai insha Allah matashi na matasa, ai yanzu siyasan yanzu matasa ake ma, matasa ne za ka yi riƙa ka, in ka riƙe matasa ba yanzu a siyasan ka ba za ka kai labari ba. Kuma ka hau mulki baka kula da mutane, kawai kana barin su kara zube, ga matasa suna ta shiga harkar shaye-shaye, harkar sata, ba wani aikin yi, kaga dole siyasan ka ya samu rauni. To mu kan mu gidan mu insha Allah zai yi ƙoƙari akan wannan. Duk inda matasa suke da wanda ya makaranta, a ɗauko ka, a nemo kwalin ka ya yake, a sama ma yanayin aiki daidai da karatunka. In baka karatu bane, a nemi jari a baka ka yi sana'a.
Idan muka dawo nan yankin Abuja kuma a nan Kuje, babu shakka Dr. Jamilu Lion sanannen ɗan tahaliki ne wanda yake musamman idan muka dubi al'ummar arewa mazauna nan, yana ainihin yin iya bakin ƙoƙarin shi domin ganin cewa ya kare musu muradunsu, musamman idan wani abu ya kasance yakan shiga ya fita ya ga cewar ya kare mutuncin 'yan arewa da suke zaune a wannan yanki. Kamar me za ka ƙara jaddada mutane irin ƙoƙarin da yake na kishin al'ummar shi da suke zaune nan, wani irin fatan alkhairi jama'a suke mashi?
To, ni yanzu ba ma zan fara da Kuje ba tukun. Ina son yin magana akan Faskari da Kankara da Sabuwa. Akwai mutanen Faskari da naji suna wani magana wai idan mai gida ya ci ba zai tsaya Faskari ba. Waye waye ga maka? Ai duk mai abu a zuciyar shi, wanda ya sa abu a zuciya zai yi dan Allah zai yi. Kar ka sake ka yanke hukuncin abin da baka tabbatar ba. Mu gidanmu insha Allah zai da wannan kudirar, kuma ba wai kuɗi ne zai kai shi wannan kudirar ba, shi saboda yana da kishin ɗan adam ne, yana da kishin ɗan arewa. Abin da ya ga yana faruwa shine yake so ya sai kujerar nan ta dawo hannun shi, ya yi iya ƙoƙarin da yake da shi. To amma maganar a ringa cewa wai bai zama menene, wannan ba shi bane. Sai ka ga ya hau ɗin kuma ya yi abin da baka yi tunani ba. So insha Allah wannan ina so yan Kankara da yan Faskari da yan Sabo su cire su a ransu, su sa a ransu cewa in Allah ya yarda Jamilu zai musu duk abin da suna so. So na biyu, na dawo a Kuje. Kuje su kuma sun sani Hausa ne, musamman ma yan goya. Za a zo yan sanda su kama muku mashin haka nan kawai, ba abin da ya faru, kusan komai ba. Daga baya a zo in kun ji an san mashin sai a ce muku ya kun ne. So akwai lokacin da mutane ba su manta ba, an kama mashin a garin ya fi 50, mai gidan mai je ya anshe shi kyauta. Akan lokacin kaje in kaje za a ce maka beli ɗin mashin ɗinka 5,000 ko 10,000. To amma kuma mai gida aka je aka ga mishi, dama Allah ji kamar da mun baban shi Alhaji Rabi'u, tun kafin ya mutu shi yana da wannan ƙoƙarin, shi ma da ya mutu kuma Allah ya samu gida da ya zo ya gaje shi. In dai haƙƙin ɗan arewa ne ko bahaushe, suna da ƙoƙarin kare wannan. So ya zo an aka kira shi, aka ce mai gida ga abin da ke faruwa, an kwashe mai mutanen mashina kaji kaji. Ya ce to gaskiya wannan bai yi ba gaba ɗaya. Da kanshi ya ɗauko kanshi ya zo har a wurin 'yan sanda, aka zo aka san da za kyauta. Kana nan gida a ce na mukullin ka ɗauki mashin ɗinka ka tafi. In bai kishin ɗan arewa Hausawa ba zai haka ba. In wani na ba an ga mai daɗi zai je ya baro, baka san uzurin shi ba, baka san aikin da yake ba ofis. Ya baro ya ga taimaki mutane, mutane 100, mutane nawa ma ya taimaka, kyaututtuka, alfarma yana da ita ko ina. Yasa in yanzu zai je wuri zaka ga mun yanzu akwai ƙungiyar da aka haɗa na Hausawa. A ranar da aka haɗa ƙungiyar kai ranar na ga abun mamaki. Akwai sarkin Hausa, akwai sarkin waye, dogarai na waye, akwai manyan manyan Hausa masu kuɗi. Amma wallahi ba a ihu ba. Yana shigowa wurin nan, wallahi da aka fara ihu ana tashi, kira ake sai da mini, sai da mini. Kai yanzu in mutum bai da farin jini ko bai da kyautata ma mutane zai wannan? Ba zai ba. To abin da muke so al'umma su lura, shi wannan matashi ne, kuma na yadda da wani abu na cuta ma mutum a ran shi, sai dai a ringa zage shi ana cewa kaza kaza. Ɗan siyasa ne mai kyau kuma ɗan kasuwa ne, ba zaman banza yake ba, ba siyasa kaɗai dogara da ita ba. Yana sana'ar motoci, yana sana'ar filaye, yana sana'ar gidaje.
Sauran ma ba lalle ba ne ba sai kun ji su sauran suna da yake. So ba wai shi ya shiga siyasa wani wai dan ya kwashi kuɗin talaka kamar su wadda su o'o suka yi. Shi baya haka. Shi ya riga tara kuɗin shi, abin da sake so ya shiga siyasa kawai don ya taimaka ma mutane.
Ai to kamar idan na fahimta, a shi a Jamilu Lion ya zo ne domin ya ainihin ceto al'umma wannan yanki daga irin mulkin da ake musu na a iya cewa kama karya, kuma mulki na sace musu kuɗaɗe ba tare da an gudanar musu da wasu ayyuka na ya ƙasa ba.
To kai a yanzu a matsayin kamar ɗan jarida, wallahi da Allah zai haɗa ka da Jamilu, iya ka ga shi ma kawai fuskar shi za ka san cewa wannan mutumin kirki ne. Na farko, baka isa ka gan shi yana ɓata rai ba, baka isa ka gani cikin wata damuwa ba. In ya ganka, duk ƙasƙancin ka zai gaisa ya da kai, ya baka hannu ka gaisa. Gashi ga taimakon mutane, gyaran masallatai ko ina.
Yawa, dama abin da nake so ka taɓo kenan a ɓangaren ayyukan da ya ainihin na taimakon al'umma, musamman a nan yankin Kuje na Abuja da kuma sauran wurare da ma can inda yake neman ya wakilce su. Kamar za ka ɗan taɓo mana su daga cikin ayyukan da gudanar na cigaban al'umma.
So ka san mutane sukan ce wai idan kai abu nan Allah baka ba a so a faɗa. So amma ni Allah malakin shi ce idan ya maka abu ka nuna min ka gode. So shi Allah mai arziki, domin Allah bakin gwargwado kuma yana yin abubuwa, musamman gyaran addini. Kujen ya zo dukkan masallatan da ke Kujen nan sai da samu su tun lokacin POP na sabo, ba masallatan da ba mu samu POP ba. So Allah bai kishin addini ba zai ba. So kuma a koma can garin su, masallatai ya gina, ya gyaggyara, ya sa kwano, ya sai janareto, waye, mata wanda ba su da sana'a an ba su wasu abubuwa su je su sana'a, da matasa haka da manyan mutane masu wanda ake suke followers ɗin mu, kyautan mota, waye, duk an yi abubuwa da tsayi ina ta samu albarka. To kaga a rayuwar shi dole ci gaba. Kuma ko a nan ɗin in ya zo a unguwa, har matasan unguwar garin suna son shigo Abuja, saboda darajo shi na matasa ne. Kyauta ne ya sani, bai san shi ne ya riƙe hannun shi ba ko ya hana. Ya iya kyauta, dole ne za ka ga yana da masoya.
Baya ga ainihin matasa da irin watakila ka taɓa cewa akwai iyaye mata da ta taimaka musu da sana'o'i, kamar irin su kuma magidanta, wani irin ƙwarin gwiwa ya ba su domin su ji sauƙin rayuwa, musamman na yankin Faskari, Sabuwa da Kankara?
Musamman lokacin corona nan, gaskiya mun ya yi iya ƙoƙari a nan Faskari da Kankara da Sabuwa, abinci da waye da kayan masarufi da haka, taliya ne, shinkafa ne, a duk kayan dai abinci haka za a ji ya ji ya rarraba mutane na taimako, wanda lokacin kowa san halin da ake ciki. Da kuma yanzu kuma halin da ake ciki na canjin kuɗin nan, yana zuwa iya ƙoƙari yana ɗan taimaka ma mutane, ana taimakawa. To kaga duka wannan alfarma ne wanda shi na ga maka in dai kishin ɗan arewa ne, ka je ka tambaya. Ni ba wai ina faɗa son zuciya na ba ne, na gani ne kuma mutane sun sani. Yana da kishin ɗan arewa, yana da kishin Bahaushe. Duka Najeriya nan ni ban ga wani ɗan siyasa wanda ke son ɗan arewa kamar wannan ɗan talikin ba. To don haka ni ina da hujjoji na wanda nake son da 100%.
Yanzu wani ƙwarin gwiwa kuke da shi na cewa da ikon Allah zai iya lashe wannan zaɓe?
To ƙwarin gwiwar da muke da shi, ai insha Allah, ai tun a wajen primary election an riga an nuna wanda zai ci zaɓe, saboda shi ne ya ci. So kawo wannan ma babban nasara ne na farko kenan. Na biyu kuma, insha Allah yanzu muna ganin APC ga abubuwan ma duk bayan abubuwan da suka nan, kuma ga wani abu sun ƙara ɓullowa da shi na canjin kuɗi.
Canjin kuɗin nan an ce an shi ne domin a kama ɓarayin gwamnatin da suka aje kuɗi. Ba ka ganin APC ta yi ƙoƙari akan wannan aikin?
To in ka ce a kama ɓarayin da suka yi kuɗi, a matsayin ka na shugaban ƙasa ko a matsayin ka na gwamna, kai idan kana zargin akwai da suka saci kuɗi, ai ba sai ƙarin ka kama su ba. Misali, kana iya ka ce ni ina zargin wani da kaza, wannan sai ka je ka kama shi, ka yi mai binciken da za ka yi mishi, sai a yi yanda za a yi. So amma ka zo ka kawo canjin kuɗi, wani yana ƙauye, wani ɗan kasuwa mai ƙauye yake, bai taɓa buɗe akawun ba, wani garin su ba banki, ya za ka yi, ya zai yi da rayuwar shi? Wani a rana in bai ta ya samu wani abinci ba, iyalin shi, matan shi, iyayen shi sun shiga wani hali. To kuma masu kuɗin da ake magana a yi canjin da kuɗi da su aikin banza ne. Wani ma yana gida zai kira manajan banki, "Kawo min kaza, kawo min miliyan kaza, zan baka miliyan kaza." To su ina su? Kaga wahala ya ƙare kan talaka ne. So ka gani.
Wani kira kake so ka yi a ƙarshe ga ainihin al'umma wannan yanki da su ainihin a bi wannan ɗan takara domin kai su tudun na tsira?
To Musamman mutanen Faskari, ina so ni dan Allah ku yi haƙuri, saboda mai gida na kun san ɗan Faskari ne, ko ba haka ba? Kuma kun san alharan da yake yi. Ina so ku zaɓi na Hausa suka ce wai naka naka ne. So wannan mai kishin al'umma ne kuma naku ne. Kuma insha Allah ina son babban ku da yaron ku ranar zaɓe ku fito ku ba mu haɗin kai, ku ba mu ƙuri'a yadda ta kamata. Ku yi dan Allah, kuma ku duba farin cikin da ya saka ku a baya da matasan ku. Kan nan mutanen Kankara kuma na zo kanku. Kankara ku mutanen kirki ne kuma kuna da nuna so da ƙauna ga mutum. Dan Allah muna so a ranar nan ku ba mu haɗin kai, ku zo zaɓe, dan Allah ku zaɓa mana mai gida Jamilu Lion. Insha Allah ku ya hau ba zai ba mu kunya ba, kuma ku duk abin da kuke so. Mutanen Faskari ma kuma kuna da mutunci, kuna da kara. Dan Allah mai gidanmu na nan dan yanzu 2023 insha Allah duka kwana nawa ne ma rage, babban ku da yaron ku, tsoho da baban mu da innan mu da kannan mu da yayyen mu, dan Allah ku fito wanda kwan ku da kwankwatan ku, duk mai katin zaɓe ya zo ya dangwala muna. Insha Allah idan muka ci wannan mulkin, mu ba mun zo ba ne don kuɗi ba, kawai mun zo ne don halin mai gida ya ga halin da al'umma suka shiga ciki. In ba ka mai gida ci ko a haka ya sa shi zai iya rayuwar shi. Sarki shi ne sarkin matasan Abuja, yana da sarauta, kuma sarauta gadon da ba ya cinta ta ba ne a ƙasa, asalin su sarauta ne, kowa ya sani, ku yan Faskari ko sani ba yana da muku ba. To me ne zai tada muku hankali akan shi? Ni ina so duk wani magana da za a kawo akan mai gidana, in dai suka ne, in mutum ya zo ce maka ya ga maka laifin shi 10, to shi wanda yake kan kujerar sai ya gama laifin shi 30. To kaga ya kamata ka za ka yi lissafi ka zaɓo wanda zai maka kishin ƙasa, ka zai kawo ma ci gaba, musamman matasa, nauyin makarantar su daga firamare a sakandare ɗin su duk za a ɗauka.
A ƙarshe, shi kan shi ainihin gidan naku, wato Dr. Jamilu Lion, a wani kira za ka yi mishi na ya ci gaba da kyautata al'umma, ganin cewa wannan aiki ko wannan halayya tasa tana kawo masa tagomashi ga al'umma?
To mai gida na gaskiya shi mai jin shawara ne, ko yaro ƙarami ya ga mai magana yana ɗauka, kuma baya raina shawarar mutum. Dan kwanaki akwai wata hira da aka yi har yake cewa aka sa a shafin Facebook da YouTube da WhatsApp da miye da Instagram, aka ce yake cewa duk wani wanda yake da shawarar da zai bashi ya tura ko ya kira shi ta waya. To kaga in mai taurin kai ne ko mai girman kai ba zai faɗi haka ba. So shawarar da zan ba mai gida, a ƙara haɗa kan matasa a tafiyar nan. Tafiyar nan Allah ne zai yi ta, amma matasa ma za su yi. Idan ka haɗa mana kan matasa sosai a can Kurfi, Faskari, Kankara, Sabuwa da nan Abuja, ka tara mana group group wanda a tabbatar da mutanen nan wanda suke tafiyar nan, ba wai ɗan kayan nayi ba. Akwai wanda da ka ba shi abu shi kenan ya baka, ko kuma wani ma za ka zagaye ka ba shi abu ya zagaya kuma yana zagaye.
Wato dai irin a kula da matasa ɗin nan, musamman wanda suke ba da ƙoƙari a tallata ainihin hali shi ne gidan a irin social media.
No, mai gida na kula matasa, amma ina so A ƙara ne akan ko ka san komai, ko Allah ma yana ya ce kai sallah dan in biya kan Ko sallah ana yi dan lada ne, ko ba haka ba?
a ƙara. Tana da kyau.
To shi ne gidan mu gaskiya yana da wannan, yana kyautata ma matasa iya bakin gwargwado. So amma a ɗan ƙara kuma a zanna a ƙara shawara me ya kamata a yi akan abin nan, saboda matasan nan Allah zai iya kawo mulkin nan kuma za su iya kawo mulkin nan, ko ba haka ba? So shawara ta kenan ga mai gidana. Amma wani tambaya da za ka ƙara musu?
To sai dai in akwai abin da ban tambaye ka ba ka faɗa.
To.
In kawo ƙarshe.
Gaskiya baka tambaye ni akan kamar nan Kuje irin yana yin wasu abubuwa da kamar yana samun matsala da mutane.
To bismillah.
Gaskiya bai da matsala da kowa, babba ko yaro, dan mu a gaban shagunan da yake wucewa, in zai wuce gaskiya sai ya sauke gilas na escort ɗin shi a ban shi, amma za a sauke gilas a ringa yana sai ya gaisa da kowa kafin ya wuce gida. Kuma
Ai idan baka manta ba, ka yi bayanin wani taro da aka yi ga waye ga waye, amma yana aka kama To ka ga misali a duk wanda aka yi mishi haka ya nuna baya da matsala da mutane, shi yasa wannan tambayar bata zo ba.
ai wannan daban ne, ai wannan na ƙungiya ne. Ihu yana cewa kowa town hall ɗin ya tashi, duk wanda suka je wurin nan sun san da wannan magana.
To kaga babu matsala Babu matsala kenan.
Ba ƙarya bane. Yana cikowa kowa tashi, sai Jamila, sai Jamila. To ka gani magana ya riga ya ƙare.
Sosai.
To ni yanzu abin da nake shawara ta ta ƙarshe ga mai gida, da Allah ina so a ƙara kallon idon matasa akan tafiyar nan. Ka tsaya mai gida, ka sa a maka bincike akan Matasan ka wanda suke followers ɗinka, a yi bincike wanda za a tafi nan da su, a wanda ba a yi tafi nan da su, a sanya za a yi.
Wato dai irin waɗanda aka tabbatar suna yin tafiyan nan har ga Allah, to a ba su duk gudunmawar da suke buƙata domin su ci gaba da faɗaɗa.
Abin da ya kamata wanda za su tallata ƙungiya ko jam'iyya a yi musu. Mu kuma muna son mu kai sako ga APC, kamar yadda Naziru ya faɗa, APC sai mun ba ta wuta, insha Allah watan mun sai an bata.
To shi kenan muna
Najeriya sai Atiku Abubakar, Faskari Sabuwa, Kankara sai Jamilu yarda Annabi Muhammad.
To Katsina kuma fa?
A haba, Katsina ai sai wannan, ai sai wannan ɗan mulki. Haba, ai ka manta wa mai gida, ai wannan mai gidan mai gida kenan.
To ba matsala.
Insha Allah.
Hira ta gaba za a yi bayani akan duk wanda suka
Ba da ma, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Mun yarda. Honorable Jamila Muhammad muje a ɗan majalisa, mun yarda, talakawa mun yaba halinka. Yanzu na ɗan halak shi zai mulki, ba mai mugun hali ba.
Ai, na gode. Ku ba ni kiɗan Lion Dodo cikin dawa.
Muhammadu Jamilu.
Yanzu mun gane rana, mun gane inuwa.
Faskar kai ne.
Na gano wancan na sauri, to ina zuwa. Aya, majalisa ala yanzu jefa wuka.
Faskar kai ne za mu.
Inda shallallahi ka zauna sannu ka ina.
Muhammadu Jamilu.
Kowa ya taba ka, hakika ya taɓa ruwa.
Faskar kai ne za mu.
Tafiyar ka a sannu gwani na babu gagga.
Faskar kai ne za mu.
To irin ka muke ne magwar zan mu ɗan waya.
Muhammadu Jamilu.
Mai kishin al'umma ba ka kamar wawa.
Faskar kai ne za mu.
Yan Faskari, Kankara samu, to ina wuni. Ai, Ibrahim Mallo ku na zo na yau tuni.
Faskar kai ne za mu.
Tubali mai kyau za mu yi sannan miyo gini.
Faskar kai ne za mu.
Matasan Faskari Sabuwa, manya har ƙani. Iyaye 'yan matanmu, na ce ku zazali. Ai,